Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Kuma a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka, Taskar Asararu TV. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, Taskar Asararu tasha ce wadda ta yi fice wajen kawo muku manya-manyan sirrika na hannun manya-manyan malamai waɗanda muka gada a hannun iyayenmu da kakanninmu da kuma malumanmu. Domin kun san cewar an ce yaro bi babanka ya baka tambaya, kuma an ce gado sai ɗan gado. To, a wannan channel tamu mai albarka, kamar yadda ta saba kawo muku babban sirrika. Duk da muna ta baku haƙuri 'yan uwa kan lokaci da dama mun ɗan yi shiru ba don komai ba sai don cewar magana ta gaskiya akwai ayyuka da dama da suka tsai da mu akan na jama'a iri daban-daban, musamman kun ga lokacin zaɓe da waɗannan shekarun da ake ciki dai jama'a sukan yawan ba da ayyuka, shi ya sa ba mu samu damar ci gaba da ɗora muku ayyuka a kan YouTube channel domin amfanin ku ba. To, ina ba da haƙuri ga 'yan uwa masoya na maza da mata waɗanda suke bibiyar channel ɗina. Ba wai na manta da ku ba ne, ina sane da ku kuma ina nan cike da burin in kawo muku laƙunƙuna iri daban-daban domin ku amfana kamar yadda kuka sani. So a yau ma, da Allah idan wannan shine zuwanka dai wannan YouTube channel tamu mai albarka, kar ka manta ka yi mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan mun ɗora. To ɗan uwa, kamar yadda ka sani, da farko wannan sirri idan ka duba shi za ka ga babban hatimi ne gaskiya, kuma aiki ne amalil azim. To dan Allah a jarraba shi a gwada ya inganta sai shi mujarrabi saboda fa'idar hatimin. Hatimi ne na Suratul Yusufa gaba ɗayan shi aka buga shi, gashi nan tun iyaye da kakanni suka buga suka bar mana gado, suka ce domin amfaninmu da 'ya'yayenmu da 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Mu kuma muna ƙoƙarin cika burinsu domin mu sanarwa da dukkan wanda ya zo inda muke da wanda ma bai zo inda muke ba, tunda Allah ya kawo mu zamani gashi mukan iya ɗora aiki wanda yake nesa bai san mu ba, ba mu san shi ba ma ya amfana. To alhamdulillahi, Allah ya ba da sa'a kuma a jarraba. So wannan hatimi da kake gani, hatimin Suratul Yusuf, hatimi ne da yake aiki wajen ɓangaren muhibba, farin jini, ɗaukaka, kwarjini da dukkan wani haske dai in dai aka ce muhibba. To insha Allahu in ka sha wannan hatimi na Suratul Yusufa, to fa magana gaskiya wallahi ƙarshe kenan. Domin in dai ka sha shi, akan iya shan shi ƙafa ɗaya. Za ka samu allonka kamar yadda ka sani, ka duba shi sosai sai ka rubuta ka wanke a allo, ka ɗauka ka sha. Kuma za ka iya rubuta ƙafa bakwai, za kuma ka iya rubuta ƙafa 10, ya danganta da yanayin ƙoƙarinka kuma da yadda kake so. Idan ma kullum kake zuwa kana ɗaukar ƙafa ɗaya ɗaya kana sha, to insha Allahu kai kuma ba kullum ba ne, ko da ace duk sati kakan iya sha ƙafa ɗaya, to insha Allahu hatimin zai haska ka sosai. Tunda wannan hatimi magana ta gaskiya a yadda yake, to ko da a rayuwarka sau ɗaya ka taɓa shan shi, in Allah ya yarda sai ya bambanta, sai ka bambanta da wanda bai taɓa shan shi ba. Eh, insha Allahu. To amma ka ga tunda an ce mujarrabi ne kuma za ka iya shan shi a koda yaushe, to ai kai sai ka daure sai ya kasance ka ɗan shassha a rayuwarka da yadda dai abin zai kama jikinka. Ka ga duk yadda za a yi ace sha sau ɗaya ka ga bai kai wanda zai sha sau bakwai ko sau 10 ko sama da haka ba. To insha Allahu idan ka rubuta ka wanke sai ka ɗauka ka sha. Mace za ta iya sha, namiji zai iya sha, yaro zai iya sha, babba zai iya sha. Kowanne mutum wanda ke buƙatar ɗaukaka da farin jini kam zai iya amfani da wannan hatimi ya sha. Malam barka dai. An lafiya alhamdulillah. Yauwa. To 'yan uwa sai a ɗauka a jarraba insha Allahu. Da Allah mu dai ku mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora muku. Muna godiya da ku masoyan mu.